A yau za ku kalli shirye-shirye na musamman kuma shiri wanda ya shafi wato bikin haihuwar ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa sallama, wanda aka fara a birnin Kano da ma faɗin duniya a baki ɗaya. Yanzu haka dai mun halarci wato wani gagarumin bikin maulidi da aka yi a unguwar Badawa a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano, inda aka zagaya daban-daban da mawaƙan manzon Allah da 'yan mata da samari suna rera yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan tituna a faɗin unguwar Badawa, inda wato wannan guri ya samu halartar manyan baƙi a filin firamare da aka wannan taro, musamman shi dagacin Badawa da mai unguwa da wakilin chairman ɗin local government Lamin Sani, duk sun halarci wannan guri domin ganewa idonsu yadda wannan biki ya kasance, wanda shagulgula ne na tuna haihuwar manzon Allah da ake yi a wannan wata da ma watanni masu kamawa. Kusan ana jera watanni daban-daban domin tunawa da wato haihuwar manzon Allah, domin wata ɗaya kai ɗaya baya isa. A ba ta ɓata lokaci ba, akwai jawabai daban-daban, musamman hira da muka yi da shi wato dagaci na unguwar Bada, inda ya shaida mana soyayyar ma'aiki mai tsira da aminci, jan hankali da iyayen yara da su ƙoƙari su kai 'ya'yansu na za a nuna musu san manzon Allah, wato domin su samu tarbiyya mai kyau. Ba tare ɓata lokaci ba, wato bari mu sada ku da tattauna da muka yi da shi a can domin ku ga irin maganganu kuma da irin bayanai da ya a wannan guri. A sha kallo lafiya.
A wane farin ciki za a nuna a yau?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika wannan lokaci ne da za mu daɗa bayyana farin cikin mu ga Subhanahu wata'ala da ya nuna mana zagayowar wannan shekara mai albarka, da kuma kira ga malamai da iyaye da su ci gaba da tarbiyyantar da 'ya'yansu da nuna musu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ta haka ne za mu samu mafita a duniya da lahira. Domin ita tarbiyya tana daga cikin ƙashin baya na rayuwa ɗan adam, kuma duk sanda aka ce an rasa tarbiyya, to hakika an rasa ginshiki na rayuwa gabaki ɗaya. Kuma babban kira da muke da iyaye, a san irin makarantu da za a kai yara wajen koyar musu da tarbiyya, domin kada mutum ya kai ɗansa wurin da zai zama to an raba shi da tarbiyyar da yi masa da kuma a raba shi da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban kiranmu da muke ga malamai, da kuma jan hankali wajen yi wa ƙasa addu'a da fata Allah ya zaunar da mu lafiya. Abubuwan nan da muke ta fama muke ta gani, to gaskiya ba wani abu ne yake isa Allah yake taimaka mana ba, albarkacin wannan ƙananan yara da kuma albarkacin zikiri na manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam da ake yi, musamman wannan wata da watan Ramadana da za a wayi gari a kwana ana karatu, a wayi gari ana karatuka, ana zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika babu abin da za mu daɗa yi wa Allah sai godiya da ya arzuta mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatan mu Allah Ubangiji ya taimake mu sa wannan abu ya dore, kuma wannan abu da yake yi zaburar da yara ne, kuma da nuna musu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da nuna jama'a da duniya cewa annabi yana da gwaraza, yana da masoya a duniya. Allah ya ba mu sa'a.
Godiya.
Madalla, mun gode.
Shi ma mai gayya mai aiki, wanda ɗaya daga cikin wanda suka haɗa wannan taro kuma shugaban wannan ƙungiya, wato Malam Ismaila Suleiman, wanda ɗaya ne daga cikin wanda suka shirya wannan taro kuma shine shugaban wannan ƙungiya, shi ma tattaunawa da muka yi da shi ya bayyana irin jin daɗinsa da kuma irin yadda taro ya yi kyau, kuma yara da iyayen yara suka wato ba da haɗin kai ganin cewa 'ya'yansu sun zo makarantu domin ba su tarbiyya, kuma ya kira ga kanta gwamnati su ci gaba tallafa musu domin ganin cewar wato su ci gaba da ba da ƙoƙari akan yara ba domin su samu tarbiyya ta gari. Shi ma ba ɓata lokaci ba, ga shi ma abin da ya ce a wannan guri.
To, suna?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ismail Sulaiman Muhammad, shugaban ƙungiyar haɗin kan makarantun Islamiyya ta kudancin ƙaramar hukumar Nasarawa, wato Jam'iyyatu Itikanu Madarisul Islamiyya, ƙungiya da take kulawa da kyautatuwar al'amuran makarantun Islamiyya da matasa, kuma na fito daga makarantar Nurul Islam, Gidan Kara, unguwar Gaya.
To, gashi yau ana gagarumin taro na haihuwar ma'aiki mai tsira da aminci, kuma kun shirya wannan taro. Ya ka kalli wannan zama na yau da wannan taro?
Alhamdulillah, wallahi yau farin ciki muna cike da shi, ba za mu iya Wato misalta shi ba, saboda Allah ya mana ni'ima, mun fito a al'ummar musulmi masoya Annabi, mun fito muna taya duniya baki ɗaya murna ta samuwar shugaban halitta. Wallahi yau muna farin ciki ƙwarai da gaske, saboda muna bayyanar da ƙaunanmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaranmu, 'ya'yanmu, jikokinmu, dagatanmu, shugabannin ƙaramar hukuma, duk shugabannin ɓangarori da limamai, an fito wannan guri ana nuna ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, wannan ƙungiya taku tana da buƙatar wani taimako a wajen gwamnati sakamakon ganin abubuwa da kuke na yi wa ɗalibai ɗawainiya kala-kala?
To, alhamdulillah, wannan taro da muke gabatarwa da yadda muke gabatar da shi, muna sosin ɗin yadda za mu gudanar da wannan abun daga mu musamman executive da kuma su makarantu, ɗan taro da kwabo da muke ɗan har haɗawa. In ya so wasu lokuta mukan je ga hukuma, abin da Allah ya hore su ɗan taimaka mana, amma mafi yawancin al'amura executive da makarantun islamiyya ne muke yi, wanda muke neman shigowar gwamnatocinmu cikin wannan al'amari domin su ma su zo su haɗu da mu da su, mu taimaka wa junanmu da ƙananan hukumominmu da unguwanninmu don mu taimaki tarbiyyar 'ya'yayenmu a cikin makarantunmu na islamiyya.
Wani kira kake da iyayen yara da suka bar taimaka malamai wajen ɗawainiyar da kuke da yara?
Alhamdulillah, kiranmu ga iyayen yara shine wato su sani makarantun islamiyya su ne tushe da asali. A nan yara za su koyi yadda za su samu alaƙarsu da tarbiyya tsakaninsu da Allah da manzan Allah sallam, da su iyayen, yadda yaran za su yi musu tarbiyya su ji daɗinsu. A makarantun ne za su samu dukkanin abin da za su samu. A makarantun ne malamai za su saita su. Yaro yana makaranta, yana science ne ko yana art, zai zama injiniya ne ko zai zama mai wani sana'a ko likita ne, wannan islamiyyar za ta sa shi ya zama abin alfahari, abin koyi, ya zama kyakkyawa. Muna kira ga iyaye da su ƙara ba da ƙwarin gwiwa ga 'ya'yansu. Kada ya zamana yaro idan ya da daga boko za a yi mai tanadin komai, gari na wayewa iyaye ne za su kimtsa su su tafi, amma a islamiyya sai ga ana neman takalmi a ƙarƙashin gado, wando a wani guri, hijab a wani guri, jaka a wani guri. Haka yaro zai tafi a rigitsatsa. Idan wata ya ƙare ko tam ya zo an ce kuɗin wata, iyaye suna fitar da maganganun da bai dace ba a wajen ɗalibai, suna ji ba za su girmama al'amarin makaranta ba. Muna kira su ƙara ba da gudunmawa a wannan janibi ɗin, insha Allah.
To, godiya.
To, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan ziyara da kuka zo mana.
To, suna?
Abubakar Yahaya Mai Mai.
Ga shi ka ziyara a wannan gurin taron Maulidin Manzon Allah da aka saba duk shekara. Matsayin ka na ciyaman na Yisa na jihar Kano, kaga wannan tsari ne da suka yi a wannan unguwa ta Bada?
Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta Ittihadu te Badawa da kewaye tana ƙarƙashin ƙungiyar haɗa kan matasa da makarantun Islamiyya ta jihar Kano, wanda Allah ya sa nake shugabanta, wanda duk shekara suna gabatar da Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a bana ma gashi sun gabatar, kuma mun zo da fatan Allah ya ƙara mana ƙaunar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.
To, ranka ya daɗe, gashi matasa suna halarta irin wannan abubuwa, ya kuka ji a ran?
Alhamdulillah, muna farin ciki, muna jin daɗi. Dama ma yana daga cikin ma'anar ƙungiyarmu haɗa kan matasa da makarantun islamiyya domin jawo hankalinsu akan harkokin addini, tsaya su karanci addini kuma su dinga aiki da abin da addini ya koyar.
To, godiya.
Alhamdulillah, masha Allah, ni ma na gode. Alhamdulillah.
الأطهار وعلى آله الأخيار وصحابة الأبرار ومن كان به بإحسان إلى يوم المحشر. A hakika muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya tara mu a wannan majalisi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Kai kai, ko haka dawo ne.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da wannan manyan mutane baƙi da muka wato tattauna da su a wannan guri. Kuma a yanzu za mu miƙa ku ga wato sauran wakilanmu da suka ɗauko mana wato zagaye da aka yi a unguwar Badawa a yankin ƙaramar hukumar Nasarar birnin Kano, domin ganin yadda yara suke kewa suna yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da su da yayyansu da ƙannansu, ƙananansu da matansu sun fito suna farin ciki da haihuwar manzon Allah a wannan tituna na unguwar Badawa, wanda yanzu haka a faɗin duniya da nan Najeriya, jihar Kano ake ci gaba da wato zagaye na bikin Maulidi kamar yadda aka saba duk shekara. Sai dai mu ce a sha kallo lafiya, a sha kallo lafiya.